An ce power bank ɗin nan shirme ne, baya daɗewa. Wasu kuma sun ce yana da kyau sosai, sun ji daɗin amfani da shi. To ni dai gashi dai na je na siyo da kuɗi na. So wannan is not a sponsored video, ba bani kyauta aka yi ba daga Itel, siya ne da kuɗi na. So in na yi amfani da shi, in ma bai min daɗi ba, ni zan fito in faɗa muku gaskiyan lamarin. To zo mu yi unboxing ɗinsa. Da farko dai kana buɗewa ga Itel PowerGo ɗin. So bara mu ajiye shi gefe mu ga me sauran abubuwan da yake ciki, dan na ga wasu cables nan anan. So wannan na farko dai DC to type C cable ce, ga ta nan. Yana ɗaya daga cikin ma da yasa na siya abin nan, kun san harkan content. So wannan caja ce 65 watt. Wai wannan dai zai gasa batir. Wannan kuma DC to DC cable ne. Wannan shi kuma DC cable ne to solar panel. To in mutum yana so ya amfani da shi ya cajin sa da solar, da wannan cable ɗin za ka yi amfani. So bara mu duba ita kanta Itel PowerGo ɗin, ita kanta ya take. Kai, design ɗin fa ba laifi ba, yayi kyau fa, gashi dai fari tsaf. Wannan harka dai ba ta ƙazami bace ba, da yanda kuka gan shi fari ƙyal ɗin nan, ƙazami ba ruwanka da wannan abun, ba brown sai fari, kana ƙazanta zai nuna. DC output guda biyu da input guda ɗaya. Nan ma ga type C guda biyu, ɗaya input da output ne, ɗaya kuma output ne kawai. Ɗayan nan tana yin har 100 watts, 65 to 100 watts take yi. Wannan kuma tana yin 20 watts. Normal USB na ratata har abin ma da yawa. A ashe ma har da torchlight a jiki. La ani ba ma kula tana da torchlight ba ai. Eh, to wannan bara mu yi testing ma mu gani. A wannan torchlight dai zai ba da ma'ana. Dalilin da yasa na siya wannan abun, kun san mu da muke harkan content muna hada-hada da router, so wannan DC cable din in ka haɗa shi zaka daɗe kana morarsa. Sannan kuma za ka yi cajin waya da kuma laptop. Kuma kun san mu muna yawo, yau mu ne can, yau mu ne can. So wani wurin ba wuta, dole sai mutum ya yi amfani da power bank. In har kuna so mu yi review in gaya muku nawa experience ɗin amfani da wannan Itel PowerGo ɗin, to ku biyo ni a bidiyo na gaba, zan yi magana a kai.